أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. شرح littafin دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، wallafar Dr. Fa Abdulrahim. Malam ya ce الدرس الأول, darasi na farko. هذا, wannan shine unwani, title na wannan darasi, magana akan هذا. هذا ma'anarta da Hausa shine wannan. A wajen malaman nahawu, idan suka ce هذا, sukan ce haɗin harfu tambihin, harfi ne na faɗakarwa. Idan Balarabe ya ce maka ha, yana nufin kalli. Ha, kalli, sai ka juya sai ya nuna ma abin da yake so ya nuna ma. Shi yasa aka ce ha harfi ne na faɗakarwa. Saɓanin Bahaushe, idan ya ce maka ha, yana nufin buɗe bakinka. To nan haza ɗin kuma, za ita kuma ismul ishara ce, ana nuni da ita. In ka haɗa haza gaba ɗaya da ha da zaɗin, su ne a taƙaice ake cewa ismul ishara. A wannan haza ɗin ka rubuta a sama kuma ka haddace, wannan zai taimaka. Haddace irin wannan shi zai sa ka iya nahawu ka kuma fahimci Larabci. هذا ka rubuta ismul ishara lil mufrad al muzakkar al qarib. هذا ismul ishara ne lil mufrad al muzakkar al qarib, wato suna ne da ake nuni da shi ga abu ɗaya namiji wanda yake a kusa. Ke dan abu biyu ba za ka ce musu هذا ba, ba za ga abu biyu ba ka nuna suka ce musu هذا. Sannan ba za ka ga mace ba ka ce mata هذا, dole sai in muzakkar ne, namiji ne. Sannan ba za ka ga abin da yake a nesa ba ka ce هذا aslan, sai idan a kusa da kai yake. Da haka هذا ismul ishara ne, huwa ismul ishara lil mufrad al muzakkar al qarib. Wannan kenan. Idan muka duba za mu gama da ya kawo hotuna, kowane hoto ya mai ishara da هذا, sannan ya faɗi sunansa. Wannan shine mataki na farko na koyawa yara yare. Koyan yare, yaro in ya taso yakan fara haddace sunayen abubuwa. Shi sa ma ya fara da wannan. هذا بيت, kana kallon hoton ka san me ake nufi da بيت. هذا مسجد, هذا باب, هذا كتاب, هذا قلم, هذا مفتاح, هذا مكتب, هذا سرير, هذا كرسي. Wayannan abubuwa kowannen su wanda shine sunansa. Abinda muka fa'idantu da shi a nan shi da بيت, مسجد, باب, كتاب, قلم, مفتاح, مكتب, سرير, كرسي, dukkan waɗannan kalmomin muzakkar ne, ma'ana maza ne. Shi yasa ya musu ishara da هذا, saboda maza ne, ba mace a cikinsu. Shafi na shida, ci gaba, sai ce ما هذا. Da aka ce ما هذا, ana nufin menene wannan? Wannan ما ɗin tana nufin menene. Ita wannan ما ɗin a nahau ana kiranta da suna ismul istifham. Ismul istifham, ko saboda yan koyo a ce ismul istifham, ismu al-istifham. Wato ismul istifham suna ne na tambaya. ما ɗin nan ba harafi bace, suna ce. Kamar ita ma tana cikin asma'ul mubhama, kamar pronouns ne. To amma dai ما ismul istifham, ismu al-istifham li ghayri al-aqil, ka riƙe wannan. ما a nahawu ismul istifham ne, ismul istifham li ghayri al-aqil, suna ne da ake tambaya da shi ga abin da yake ba mai hankali ba, ba mai rai ba. Ba za ka ga mutum ka ce mai ما هذا ba, saboda yana da hankali. Amma su gida, su riga, su kujera, su za a yi tambaya da ما هذا. Kaga an hada ismul istifham li ghairi al-aqil da kuma ismul ishara lil mufrad al-muzakkar al-qarib, suka haɗu suka ba mu tambaya da ما هذا. ما هذا, sai kawo maka amsa, ya ce هذا بيت, wannan gida ne. ما هذا, menene wannan? هذا بيت, wannan gida ne. Sai kawo tambaya ta gaba, a هذا بيت, shin wannan gida ne? Sai ba da amsa da نعم, eh, هذا بيت, wannan gida ne. Idan muka duba za mu ga siyakin tambayar kala biyu ne. Siyaki na farko, yin istifhami da ما, ismul istifham li ghairi al-aqil, aka ce ما هذا.
Siyaki na biyu aka yi amfani da alhamza, a haza, shin kaza, shin wannan, wanda wannan alhamza din a din tana nufin shin. A nahawu suna ce mata harful istifham, harfu al-istifham. Ita kuma wannan sawa'un abun aqil ne ko gairu aqil ne, duk za a iya amfani da a din a ce aka haza kaza, shin wannan kaza ne? To bambanci tsakanin istifham da ma da kuma istifham da alhamza. Idan ka ce ma haza, to kana tambaya ne akan abin da baka sani ba kwata-kwata, ko kuma ko da ka sani to kana da'awar ba ma ka sani ba, yanzu kake so a sanar da kai. To shi sa duk wanda ya ma tambaya da ma haza, to yana ma da'awar bai san abin ba. In ka tashi ba su amsa, sai ka amfani da haza, sai ka faɗi sunan abin, sai ka ce haza kaza. Shine kamar ne ba da misali haza baita. Misali, mutum ya nuna ma a littafi ya ce ma haza, a lokacin sai ka ba shi amsa da cewa haza kitabu. Amma alhamza, idan ya ce ma a haza kaza, a haza baitun, shin wannan gida ne? To a nan gurin yana nuna maka ya san sunan abu, wani abu, amma kuma abin da bai sani ba shi wannan abin shi ne da wannan sunan ko ba shi ba ne, ko kuma ko da ya sani ya ɓoye ma, kai yake jarrabawa ya ga ka san abin ko ba ka sani. Galibi ana amfani da ahada wajen tambayar abin da an san sunan abin, amma kuma ba a san me ne wannan sunan abin ba. Misali, in ya ce a haza baitin, shin wannan gida ne? Kaga ya san sunan gida din, to amma kuma zatin abin da ke gabansa shine mai wannan sunan gida ko ba shi ba ne. Ko kuma a'a, ana mai tambaya ya san abin amma yana kokwantan shi ne ko ba shi ba ne, sai ya ce ba a haza kaza. To kaga a lokacin kana buƙatar ka bashi amsa da na'am. Idan shi ne, in ka ce na'am kawai ka wadatar. In ba shi ba ne sai ka ce la. To dan ka ƙara tawbihi, ka fito mai da abin. In ya ce ma a haza kaza, shin wannan kaza ne? In shi ne, ce na'am, sai ka sanya kwama in a rubutu ne, shaula kenan. In a magana ne, in ka ce na'am sai ka ɗanyi shiru. Na'am haza baitu, na'am haza baitu, eh wannan gida ne. Ma haza? Haza qamisun. Kaga nan ma haza bai sani ba, sai ka ce mai haza qamisun. Ma san da ce a haza sarirun, shin wannan gado ne? Sai ka bashi amsa da cewa la, haza kursiyun, a a wannan kujera ce. Dole mutum ya bambance wannan. A haza miftahun? La, haza qalamun. Ma haza? Haza najmun. Ga tamrin nan, auna fahimta. Za mu ga an kawo hotunan wasu abubuwa, ga sanan kallon su da kyau. An yi tambaya, zan yi tambaya, kai kuma sai ka bani amsa daga inda kake. Ma haza? Ma haza? Ma haza? Ma haza? Ma haza? Ma haza? Yanzu ka bani amsa. Idan na tambaye ka abin da ni ban sani ba ne, amfani da ma haza. To bari mu tafi tamrin na gaba. Wato a tamrin na gaba ina nufin na san abin amma ina kokwanton shi ne ko ba shi ba ne, ko kuma a na san sunan amma ina kokwanton wannan abin shi ne mai sunan ko ba shi ba ne. Zan ba tambaya da wannan siyakin na alhamza, sai ka ba da amsa. In shi ne ka ce na'am, sai ka ce na'am haza kaza. In ba shi ba ne, la, sai ka ce la, sai kuma ka ce haza, sai ka faɗi sunan abin da shi ne mai haƙiƙanin wannan sunan. Gashi nan kamar haka. Da ake nufi da tamrin? Tamrin yana nufin auna fahimta, comprehensive kenan. To mu je zuwa a haza baitun, a haza miftahun, a haza qamisun, a haza najmun. Tamrin na uku, iqra waqtu, ka karanta ka rubuta. Yanzu kai zaka karanta wannan da kanka. Idan ka karanta, ka samu exercise book ka rubuta. Sai kuma ci gaba akan manhaja, wanda bayani ne akan wani abin daban. Idan muka zo darasi na gaba za mu dora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu. Wa sallallahu baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.